Mutuwa ita ce ƙarshen ƙasƙanci ga ɗan adam, an ɗauke shi, babu shi. Ku duba wannan wanda ya yi mummunan ta'asar cikin shugabannin janarolin Isra'ila da kuma ya zamanto prime minister su, Ariel Sharon. Ariel Sharon, wanda shi ya jagoranci zubar da jini da kisan ƙare dangi da aka yi ma 'yan gudun hijira na Palestine a Sabra da Shatila a cikin Beirut a 1982 ba, 1982, wanda aka kashe mutum sun kai wajen 3,500. Shi ya jagoranci wannan da taimakon 'yan Masihiya, da taimakon Kirista, da taimakon Kirista maƙiya a addinin Allah. Tunda akwai Kirista masu son zaman lafiya wanda ba su yadda da wannan ba, amma Phalanges haka suka yi. Kamar yanzu ne yanda waɗansu Kiristocin ƙasar nan suke haɗa gwiwa da Isra'ila don a yaƙi musulmin ƙasar nan, don a suna dukkan wani musulmi su a wajensu ɗan ta'adda ne, dukkan wani musulmi ɗan ta'adda ne, da irin abubuwa na sakin baki da suke yi, jagororin waɗansu daga cikinsu, jagororin addininsu suna irin waɗannan maganganu. Saboda haka al'adunsu dama ya riga ya gabata. To haka suka yi da Ariel Sharon, suka yi wannan mummunan kisa. Ariel Sharon daga ƙarshe kun ga abin da ya zamanto, ya samu bugun zuciya, ya samu stroke, sai da ya shekara 8 yana kwance kamar kabeji. Ba haka ake ce maka kamar vegetable, kamar kabeji, babu rai, amma dai yana kan injina har ya mutu a shekara ta 2014. Kafin ya mutu an ma manta waye Ariel Sharon, ba wanda ma yake maganarsa. Mutuwa ita ce ƙarshen ƙasƙanci ga ɗan adam, an ɗauke shi, babu shi. Ku duba wannan wanda ya yi mummunan ta'asar cikin shugabannin janarolin Isra'ila da kuma ya zamanto prime minister su, Ariel Sharon. Ariel Sharon, wanda shi ya jagoranci zubar da jini da kisan ƙare dangi da aka yi ma 'yan gudun hijira na Palestine a Sabra da Shatila a cikin Beirut a 1982 ba, 1982, wanda aka kashe mutum sun kai wajen 3,500. Shi ya jagoranci wannan da taimakon 'yan Masihiya, da taimakon Kirista, da taimakon Kirista maƙiya a addinin Allah. Tunda akwai Kirista masu son zaman lafiya wanda ba su yadda da wannan ba, amma Phalanges haka suka yi. Kamar yanzu ne yanda waɗansu Kiristocin ƙasar nan suke haɗa gwiwa da Isra'ila don a yaƙi musulmin ƙasar nan, don a suna dukkan wani musulmi su a wajensu ɗan ta'adda ne, dukkan wani musulmi ɗan ta'adda ne, da irin abubuwa na sakin baki da suke yi, jagororin waɗansu daga cikinsu, jagororin addininsu suna irin waɗannan maganganu. Saboda haka al'adunsu dama ya riga ya gabata. To haka suka yi da Ariel Sharon, suka yi wannan mummunan kisa. Ariel Sharon daga ƙarshe kun ga abin da ya zamanto, ya samu bugun zuciya, ya samu stroke, sai da ya shekara 8 yana kwance kamar kabeji. Ba haka ake ce maka kamar vegetable, kamar kabeji, babu rai, amma dai yana kan injina har ya mutu a shekara ta 2014. Kafin ya mutu an ma manta waye Ariel Sharon, ba wanda ma yake maganarsa.